Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ganin damarsa ya ƙaddarci sake dawo mu a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba sai don gabatar da muhadara a wannan kwamitin namu mai albarka na da'awa, wanda ke ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu a Sheikh Malam Haruna Bawa Magaji, wanda lokaci bayan lokaci muna zagayowa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki cikin yardarsa da amincewarsa ya ƙaddarci wannan satin aka garzayo aka zo wannan masallacin da ke ƙofar babban gidan ɗaya daga cikin iyayenmu. To ni ban cika son amfani da kalmar former ba, amma dai babanmu SSG da ya gabata. Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa rayuwa albarka, tare da abokinsa, amininsa, kuma shi babu tsohon alƙali aiko kadi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Malamin da zai gabatar da muhadara kuma shine babanmu, jagoran kwamitin ɗungurungum, akan wani maudu'i mai muhimmanci ƙwarai. Allah ka amfanar da mu ya sanya albarka a ciki. Akarmakallahu, bismillah.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة البيضاء على طريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فمن يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. صلوات الله وسلامه على خير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وإمامنا وأسوتنا القائد الأمة إلى الرشد محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga Allah ta'ala wanda cikin ikon sa da yardarsa da ƙaddara wa sai ba mu ikon sake dawowa a wannan masallaci kusan karo na uku ko, domin wannan yawo da muke yi unguwa unguwa na gabatar da wannan muhadarori da muke yi ƙarƙashin kwamitin da'awa. Ubangiji Allah ya sanya ma waɗannan ayyuka mu yi don sa, kuma shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Allah ya sanya mana albarka ga ayyukan mu gabaki ɗaya. Haɗuwar mu da gama Allah ka sanya mata albarka. Mai gabatarwa ya gabatar cewa Haruna zai gabatar da wannan aiki. To ni kawai dai an ce in shugabanci kwamitin na, amma masu karatun suka yin karatu. Amma bisa kaddarawa mun taɓa wannan karatu, wasu ya ba su shawar karance-karancen da muka yi hinda cikin da aka yaba, aka nemi mu sake maimaita shi a wani masallaci, kuma kaddara Allah ta sa an ka ce a sake sahi wannan wuri. Insha Allahu karatu mu a yau shine matsalolin da musulunci ke fuskanta ta ɓangare da gida da waje, da kuma hanyoyin walwala waɗannan matsalolin da ya kamata mu musulmi mu ɗauka gwargwadon ikonmu, da fatar Allah ya mana jagoranci. Innal islama yuwajihu al-mushakilat min wujahil abna'i wa min wujahil adu. Musulunci yana fuskantar matsaloli da rigingimu ta ɓangaren ‘ya'ya ne su kamar mu ‘ya'yan musulmi, da kuma ɓangaren maƙiya musulunci. Ko ina musulunci yana da matsalolin da ka damu ne. Tara shaban allazi nasha'a bainal abuwainil muslimina walakinahu la yuqimu salat. Za ka ga ɗan musulmi, uwa da uba musulmi, amma bai damu ma da sallah, bai yin sallah. Kuma wannan abin bata zama illa ga jiki ne ba ko ga al'umma ba ko kuma ga su uwaye ne, ba su ɗauke ta illa ba. Wala yu'azzimu sha'airallah, bai girmama duk abin da Allah ya ce a girmama. Wala yaltazimu bil adabil islam, bai lazumta ma kai ne ladubban musulunci. Kuma ana kallo na tun yana ƙarami, yana farawa ƙarami ƙarami, a ɗauki abin kan ba komai, ai ƙurciya ce. Sai illa ta girma ta zama bala'i, sannan a kama cewa ya zama wani bala'i ga unguwa. Wa fi khuluqil islam, haka baya da mai'antuwa da ɗabi'u halaye na musulunci. Me ya kawo mana waɗannan illoli da ka shigo mu kullun sahiya, waɗanda ƴaƴan musulmi ka ɗauka, waɗanda ba aƙidodi na ƙare ba, Wanda ba mu saba ba a da. Wa hunaka almusta'miruna ihtallu dar al-islam. Akwai 'yan mulkin mallaka da suka shigo a ƙasashen musulmi, suka rusa tsari da tarbiyya da suka suke ta musulunci hina min da har tsawon zamani. Sun majallar jiyushil haula, rundunar wa'annan wa'anda suka zo suka yi wannan aikin sun ɗaga su, yau babu sojojinsu. Wa rahala asakirhim, sojojinsu yanzu ba su ne ba, sun ɗaga sun bar ƙasa. Walakin lam yatrakul afkaruhum, amma su sun tahi ne, amma tunanin su na nan. Har yau muna nan ɗauke da tunanin waɗannan suna ɗaya ba su ƙasa nan. Yau har ma an ba a niyya ba, baƙin bature ya hi jan bature illa. Wa taqalidin wa qawaninihim, mun ɗauki ratayuwa da ɗabi'arsu da dokokinsu. Wa taqalidin wal qawaninin wal muhaddadat, kuma mun bi hanyoyin da suke sun kabi, hanyar da suke bi zan baya ta cimma burinsu, to sun bar mana ita, kuma ita muka biya akai. Wa baqi ta'amal amalha fi nafs, mun zan muna aikata aiki kamar suna ma an rayi, har ma mun hisu ta ɓangaren tunaninmu da kuma kowane irin ɓangare nashi. Wa hunaka istimal akhdar al wannan mulkin ko kuma wannan gadon da muka gada na ɗaukar ɗabi da muka ɗauka a yau muna yi, to ya zama haɗari fiye da na jiya. Don yanzu wanda ka kawo ma illa baƙo ne babban da kaka cewa bature ne, ɗan uwanka na ɗan uwanka musulmi, amma shi wani aski ko wata fita ko wani halaye ko wata ɗabi'u ko wasa da addini fiye da kai, in ba shi da shi sai ka ce kahiri ne, ba ka ma yarda da shi. To yanzu wanda ka shi na shi da kamo waɗannan ɗabi'u ɗin. Menene illa ta fara kawo mana? Barin al'adunmu da ɗabi'unmu na musulunci. Duka illar ta fara shigo mana ita shine kowa sai ya ji daɗin duniya, mazan, matan, manya, ƙanana, kowa sai ya zama mai kuɗi, kuma kowa sai ya ji daɗin duniya. Wannan buɗar daɗin duniya shi ko sai ya buɗa mana kafar kowace irin illa mu faɗa cikinta. Ya ce mata'ul hayatud duniya akhtarul akhlaq, shi buɗar daɗin duniya shine mafi haɗari ga rayuwa. Da an ce wane yana son duniya ido ruhe, to kada kai mamakin kowace irin illa yana iya faɗawa. Innal gulu fil hubbi duniya, wuce wuri ga son duniya, ra'asu kullu khati'a, shi akai ga kowane irin bala'i. Wa tanafusu alaiha asasu kullu baliya, ya so son duniya shine tushe ga kowane irin mujarrabawa da fitina dan Allah zai faɗa cikin ta. Bala'in da muke ciki na gida da na waje, ba abin da ya kaɗa mu cikinsa sai kowa ya ji daɗi, sai kowa ya mallaki abin da ba a ƙaddarar ya mallaka ba, da nashi tunani sai ya san mai. Rashin yadda baka yarda da inda Allah aje ka ba, ni ma ban yadda ba, kai ma baka yadda ba, ta sa kowane mu ya zama cuci ga ɗan uwansa. Wa innal akhdar shay'un akhlaqi hadhihi ad-dunya, mafi haɗari ga wannan rayuwa shine waɗannan ita ko ga duniyar. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kai daga cikin abin da ke tsorata mun akai ne wannan duniyar. Ita kuma duniya tana da 'ya'yan da ta basuwa, wa'anda duk rigimar da aka yi akan su suna aka buƙata a samu. Wa'annan 'ya'yan duniya wa shahawata da shawar duniya, abin da ɗan adam ka son samu daga cikin su akwai minan nisa, mata. Duk inda ya kai ya dawo, da mai buɗe kuɗin halal da mai kuɗin gaskiya, ƙarshen ta dai mata zai buɗa, ko mata na halal ko mata na banza. Da suna aka san a saboda a samu mata na gari, mata masu kyawu, mata kyakkyawa, mata kaza gare ka, ta halal ko ta haramun, wannan shi ka sa a tashi baɗin duniya ido ruhe. Daga cikin abin da ka sa a hirgice ga baɗin duniya, albanin, ƴaƴa. Buɗe a tara ƴaƴa ko kuma ka tara ƴaƴan, amma kana sa sai sun ji daɗi, su fito hira ɗan kowa, su yi ta irin hira ɗan kowa, su hau abin hawa irin hira kowa, su ji daɗi hira ɗiyan kowa, da gani a ce ɗiyan wane na. To buɗan ma wa'annan ƴaƴan abinci da cewa sai sun rayu mai kyau, ta sa ɗan adam shiga kowane irin bala'i. Daga cikin abin da kawo mana buɗar duniya, alƙanaɗirin muƙanƙara, kuɗi abin tarawa. Buɗe a ce kana da kuɗi ɗaka da waje, iyaka in za kana ka ɗauki katinka.
Da ka je ka ja kuɗi ka biya buƙatarka. Saboda a yau mun mai da kuɗin su ne ma a duniyar. A gidanku idan kai a ƙarami, idan ba kuɗi, in ba ka da kuɗi, in kai da kuɗi amma kai a ƙarami, to babban wanda ba da kuɗi ba bawa na ba. In ana rimuna ce a bari mutane su tafi, wa mutane mai kuɗi, wa abba mutane ba kenan wanda ba kuɗi. Idan gidanku ga liman, babban wanku liman na, mai bi mai shi ko kaza na, wanga kaza na, akwai farfesa a gidanku, akwai kowa a gidanku, amma kuna da wani kashiya ki da shi a ƙaramin ku, amma shi a da kuɗi. To duk gidan nan magana wa aka ji da yaran da kowa magana kashiya suka ji. Saboda mi? Shi adda kuɗi yanzu yana biya ma kowa buƙata ta, har canza suna ana yi. Saboda mi? Akan ƴaƴa a samu kuɗi. Daga cikin abin da ke jawo fitina buɗe duniya, alkhailul musawwama, yanzu ko as-sayyaratul fahira, buɗar mota ta isa a ce duk Sokoto ba mai mota irin taka, ko ku biyu ɗaya ne ko kuma uku ɗaya ne. Wannan ya sa kuma ɗan adam wuce wuri ga buɗar duniya. Wal an'am, da tara dabbobin ni'ima, kayi gona ta zu ni'ima, kowane irin 'ya'ya ice akwai, dabbobin ni'ima akwai, kayan abinci iri-iri akwai. Wannan yana daga cikin abin da ka sa ɗan adam ya haukace ga buɗar duniya. Min ajalin duniya wa mata'iha, saboda duniya da jin daɗin duniya, ya bi akhul akhahu, ɗan uwa ka sai ɗan uwansa. Tun muna jin wannan magana can da kamar ba'a, yau ga ta za kusa gare mu. Yau ta kai fagen an shirya da makoci, an sai da makoci, an shirya da ɗan uwa, an sai da ɗan uwa, an shirya da abokin zama, an kawo mahari, an shirya da ɗanka, an zo gidanka. Abin ya wuce can da muna ji ne kamar ba'a bai faru ba, yau ga nan muna gani ga idonmu. Kuma saboda duniya, wa ya qatil ibnu abahu, ɗa ha kashe ubansa. Saboda mi? Ya samu abin duniya. Abubuwan da muke ji kamar da yau gashi nan duka. In ma kana da kuɗi yau ka zan fitina, in ba kai ana ba da kai ɗaya kowa babu yadda. Sai ka ji suna cewa Allah ya kashe giwa a ci nama. Abinda an haga da mu mun ka sani, da kullum da haka Allah ya sa gama da bani lahiya, Allah ya ƙara ma ba tsawon rai, wahalar da ya da mu, mu kuma Allah ya samu raba mishi. To amma in kana da dukiya ba haka kai maka addu'a ba, kai dai ka daga ka ba su wuri, ka zama musu wai gando, ka tare su, ka hana su jin daɗi. Idan kana nan kai da Allah bai sakewa. Mi ka tare su? Ka ba su dama su yi wata da kuɗi, in ya so kwana 2 su ƙare. To me yasa? Saboda kowa ya ce sai ya ji daɗi. Saboda duniya, wa yakunu nasu amanat. Saboda duniya mutane ka cin amanonin juna. Yau ba amana tsakanin aboki da aboki, ba amana tsakanin mata da miji, ba amana tsakanin dan uwa da dan uwa, ba amana tsakanin makoci da makoci. Kaɗan ne yau za ka iya ba amanarka, kuma in ka baya kana da waiwaya baya, saboda kana tunanin me zai faru. An rushe mana tarbiyyar mu da muka gada a iyaye da kakanni, ta amana ga junanmu, ta aminci ga 'yan uwanmu, ta zama lafiya tsakaninmu, an rusa mana shi. Wa yanqusuna al-uhuda, saboda duniya yau alƙawali babu shiya. In ka ji an cika ma alƙawali, to akwai kuɗi. Sai ka yi magana da mutum tabbata tabbata, ai an ƙare. Da wani ya zo wanda adda abin baɗa, sai ka ji an ce ai wallahi magana nan ta samu matsala. Me ya zo? Wani ya zo ya canza ta. Mi saboda mi? Saboda duniya ya basuwa. Da bai ba da duniya ba da ba magana, magana nan. Amma saboda kawai yau abin duniya, yau ba amana. Amma da ka a tsare ma ita, mi kan mallaka? Saboda duniya, wai jahaduna nasu hukuka, mutum ka musu haƙƙin da ya agare. Ka bi mutum kana biya ta kuɗi, ko ka ara mai kuɗi, ko ka yi memi, sai ta shi wallahi ba da kowa ba. Kawo shaida. Ba ka da shaida. Ko an mutu an bar mai marayi da dukiya daga man ya riƙa, amma kwana 2 a tambaye ina dukiya wani, ce a ni ba barin komi ba, shi ɗan ka bani riko ne ba. Abin nan ya canye wannan haƙoƙin da Allah ɗora masa. Saboda duniya, wa yansunal wajibat, mutane sun manta wajiban da Allah ɗora musu. Wa yajburuna ru'asa, saboda duniya masu mulki suka zama azzalumai, shugabanni. Ya soso da rigingimun da ake yi, ba ana raya suna ba don a raya ƙasa, ba ana yaso suna ba don a raya al'umma, ba ana yaso suna ba don a gina ƙasa, a kawo ci gaban da babu shi a da. A kowa ka ga yana ƙoƙarin shigo ya buɗe mutane, yana buɗan mutane, na tabbatar meye ya mallaki mutane, ya mallaki abin duniyarsu. Ba yana ƙoƙarin shiga mutane aiki ba ne. A'a, sai yaya za a yi Ya zamo ya samu dama, dukiyar al'umma na ga hannunsa, sai ya sarrafa ta daga dama. Wa yajurul qudda, saboda duniya alƙalai suka zama azzalumai. Yau menene hujjarka? Kana da kuɗi a ƙasa, da an ce kana da shari'a da wani, sai a ce baka imai. Me yasa baka imai? Saboda yana da kuɗi, baka da kuɗi. Idan kana son ka ci gaskiyar nasara, to shirya mu aljihunka. Amma in baka da nauyi aljihunka, ita nasara ba baka da ita, kuma haƙƙinka ne. Saboda duniya, wa ya ɗagal aganiya, mawadata suka zama masu ɗagawa ga 'yan uwansu. Ka iske ɗaya biyu ana gaisa, "Alhaji, na kwana?" Ko huci ɗaya ka kamar baki, Alhaji na kwana, wai bai wa kowa sallama saboda shi mai kuɗi ne, bai iya kowa karɓa sallama kowa saboda shi babba ne. Saboda mi? Wai ya mallaki duniya. Saboda duniya, wa yunafiquna lu'ufa, talaka suka zama munafiqan junansu. Saboda kana samun in ka je giba inda alhaji zai baka yan 500 ko naira 1000, tasa kullum ka ɗauka magana ƙarya kana kai mai, "Ai alhaji wani bai son ku, ai bai tare da kowa, ai wallahi mu kowa an bai son kowa ba son ku, ai wallahi mu kowa an bai tare da kowa ba tare da kowa." Wannan yawon da yake yi saboda abin duniya da za a bashi, shi yasa yake mantawa da amana da nauyi da hisabin da za a yi a wajen Allah. Shi dai a bashi abin duniya ya yarda da shi, ga talauci na ci ne kuma bai zauna lahiya ba. Me ya kai mai wannan? Saboda buɗe abin duniya. Saboda buɗe abin duniya. Wa yatakallamu al-alimu bima ya'lamu annahu al-haq. Malami yake ɓoyan abin da ya san gaskiya na, ya san gaskiya na, amma sai shi magana a ce, "Allah gafarta malam." Shi, "To alhaji, wato ni na ni kaza ni kaza." "To alhaji, ai ka san ku ai gaskiya babu komai alhaji, ba nasi ba aya." Saboda mi kashi faɗa ma alhaji gaskiya, gobe abin da aka bashi a bar bashi, taimakon da aka yi bar zuwa. Saboda mi? In ya faɗi bayi ba ya faɗa ma gwamnati gaskiya. In ya ce gwamnati ta ji tsoron Allah, to ana haisa cikin kwamitin alhazai, ko ana haisa kaza, ko ba a koma yi da shiya, ko za a sa cikin yan adawa. Budar wannan ka a sa cikin wannan, malamai suka koma yan ɓoyen gaskiya. Saboda mi? Gudun kan abin duniya ya kubce musu. Wa yaga suna tujar, saboda budar abin duniya, yan kasuwa suka koma azzalumai, mayaudara a wajen kasuwanci, su yi ta dafifi, su sauya ma'auni, ko su je abin sai su aza ƙarami, su kawo babba su aza sama, can ƙanana ƙasa ne. Kadiba wanda ya noman abin nan me sosa tumatir, duk wahalar da ya sha, amma bai yarda a shiga jahannam ba da shi ba, sai ya cika da haki, ya kawo murɓaɓɓe ya sa ƙasa, sai ya kawo mai kyau, ce haka haki alhaji har ƙasa, sai ka je gida haka duk haki na ƙasa da kuma mara kyau. Mai itace ya ce da buzu ana jahannama, sai ya kawo ƙananan ya aje sama, shi kawo manyan haka sama. Mai sai da gujiya ta ce in ba sai jahannama ba a ganin ba, ai ba da mu ba, sai ta wa abin nan gwangwani zullu, shi ƙozo, sai ta sa gujiya ta so sama. Kowa ɗan taula sai ya yi ya shiga jahannama da shiya, ba wanda ya ƙiya sai ya shiga jama'a. Za ka kiri mutum fashin duci yake yi, wahala ta ka sani, ya zai baɗi abinci ne, amma ba ɗaya yake Allah ya da wannan wahalar ba. A in ya tashi fashin dutsen sai ya ci amana. Kowane ɓangaren rayuwa mun koma a zaluman kawunan mu da kawunan mu, saboda mi? Buɗar sai mun mallaki abin duniya. Shi kuma Ubangiji Allah Ta'ala yana da wata sunna tsayayya, yayin da duk al'umma suka kira gyarawa da tsayuwa ga abin da Allah ya ɗora musu, Allah zai ɗanɗana musu wahalhalu ta hannun shi ta ɓangare daban-daban. Allah Ta'ala yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza mutane ni'imar da ya ba su, suna cikin kwanciyar hankali da ni'ima da zama lahiya da kwanciyar hankali. A da komi da Sakkwato ma da direba sai ce ma yan zina Lagos ya haisa shi tahiya da daddare, saboda ya himi daɗin tahiya, injimi bai sa zahi ƙwarai. In zai na Kano tahiya da ta daɗi, in zai na Borno tahiya da ta daɗi. Yanzu ba tahiyar dare ba, ko tahiyar asuba ta buwaya, ko tahiyar 12 na rana kana shakku, ko taya ta hushe bisa hanya, kai kasan aiki ya same ka, in baka yana ba kana tsoron karkazan abin kaza a cikin kuku. Yanzu ana taya ka ana cewa uwa gana nawa na shi ku. Allah ka sauka mana. Me yasa? Mun canza tsarin da Allah muka gada ga iyayenmu na mutunci, da mun canza ga tsarin da muka gada ga iyayenmu na amana, mun canza ga tsarin da muka gada ga iyayenmu na kiyaye maslahohin kawunan mu. Yau mun bar su, mu ko Allah ya bar mu dabarun mu, kullum halaka mu, mu ne kewa da kanmu da kanmu. Inna salaha al jama'ati wa shu'ubi la yaju'u zahaba illa bi tahqiq al afwa. Lallai gyaran al'amari, Idan ya ɓaci, ba zai zo ba kawai haka nan a banza, sai al'umma su ne za su tashi su bi hanyoyi ta kau da kai ko ba a so abin ina na gaskiya take, kuma a gano ta kuma aiki da ita. Da ni da kaya tun mun yi tarayya ga kowa ya barna. Yaya za mu yi mu gyara wannan barnar da muka yi? Kowane mu ya koma ma kansa da kansa, ya san barnar da yake bayarwa, shi gyara, shi gani Allah zai kama ni gyara. Tagayyaratil min janibati shatta, canjin da muka samu da muka buƙata a gyara suna da ɓangare kamar haka. Janibu siyasa, ɓangaren 'yan siyasa. Tabban a samu 'yan siyasa masu gaskiya, masu amana, wa'anda ake zaɓe don Allah, wa'anda ana zaɓen su na don su tsaya su wa mutane aiki, wa'anda za su fito na su yi takara don al'umma ba don kawunansu ba. Ta yaya za mu yi mu same su? Mu ne za mu fara gyara a kanmu. Yanzu nan ɗan siyasa da ya ce yana hito takarar gwamna, tun shekara 2 ya fara nuna alamar cewa zai ta takarar gwamna. Daga wannan lokaci ya fara kashin kuɗi, mallam, kamar a gida ne adda injin bugun kuɗi. In ya zo kwana 2 ga na uku, waɗanda sun yi mai tawaga, ƙungiyar 'yan labuleta, sai ya biya su kuɗi. Waɗanda ƙungiyar 'yan kazata, sai ya biya su kuɗi. Mutum uku za su je su yi ƙungiya, su yi list ɗin mutum 100 ko 300 ko 500 ma. Duk waɗanda 500 na ƙarya ne, amma wanga sakatare, wanga ciyaman, wanga ma'aji, su ɗaya ne a cikin ƙungiyar, amma list ɗin na ƙarya ne. A zo aske ka gaga mutanenmu muna tare da kaya. Wannan list sai ka ba su kuɗi duk bai ɗaruruwa. Wasu sun zo gobe, jibo sun zo, haka zai kama tantan kuɗi har zuwa ranar da an ka ce an fara kamfe. In ya hito kambe, duk ward sai an hidda musu kuɗi, ya ta ya zagaye kuɗi na aka zagayo. In ya wuce, duk inda aka tarbe shi, kuɗi na aka tarbo. Haka zai kama yi har ranar delegate. A ranar delegate, kowane delegate zai koma gehe, ya buɗe jakatai, mi za a bashi mai nauyi ko kuɗi masu yawa, shi ada ƙuri'a. Haka zai yi ta share fage. Wannan share fage ko ya ci shi bai ci zaɓe ba, sai ya kama fitar da kuɗi a shiya shiya, a unguwa unguwa. A ranar zaɓe duk rumfa sai ya kai kuɗi. Bayan wannan, duk mai kaɗi sai an bashi kuɗi. Kana ina ji, ban shaida ba, an ce a Sokoto an yi siyasar har an ka sai 10,000 da handset a baka ka kaɗa, wani ma 20, wasu an ce har 50, in magana ta inganta. Mutumin da ya cire waɗanda kuɗi ya yi siyasa, shi ke sai ce masa sami Allahu liman hamidahu fi sabilillahi na zami. Ai ka san wallahi kai kanka baka zaɓi a maka aiki ba. Tabban dole ne da mu kan mu talaka ka canza ga siyasar cewa wa za mu zaɓa don wa'ada kuɗi. A yau da duk kana iya baka iya kashe biliyan 5 a kakka hito takar gwamna, ba wai su ka mallaka ba, a'a, kana iya kashe biliyan 5 ka ba su bai. Duk wanda bai iya ba su ba biliyan 5 baya, ya to aje magana takar gwamna. 2007 wani ɗan takar gwamna ya fito yake cewa yana ya tara mutane, nawa yake ganin Allah zai ci mini jihar Kebbi? Sai aka ce mai ana ganin biliyan 5 ko shi zuwa 6. Sai ce to in wannan na ba matsala, saboda ya tara biliyan 7 a ji su ya tabbatun su zo siyasan nan. Jama'a, wannan da ya kashe biliyan 7, ba miliyan 7 aka magana ba, biliyan 7. Ta yaya za a cewa ka zo ka ce mai ɗaya shi muka aiki fi sabilillahi, rijiyar mu ta lalace, masallacin mu bai da matsala, kuɗi yasa ba riba ba, hada ribi sai ya ci. Don haka tabban daga cikin ɓata siyasar mu, mu talakawa muna ciki. Za a ga mutum ran zaɓe ganye ka saka maka ne, wai shi ka suwata wa ka sayi. To an sai ka an biya ka, mi za a yi ma yanzu? Ba abin da za a yi maka. Don haka tilas da kanmu mu gyara. Sannan 'yan siyasa su fito su gyara su ma abin 'yan siyasa masu 'yan siyasa don al'umma ba don su tara ba. Amma ka ce za ka sayan mutum ka biya shi, tun wurin da ka fito ka kama rabon kuɗi haka ƙara zaɓe. Lallai in ka yi wannan ka ƙara zaɓe, ka ci zaɓe, kana tunanin a aiki, ba magana aiki, magana mi shi fitar da kuɗin da ya kashe da shi da al'umma suka taimaka masa. Allah ya sa magani. Janibul muluk, akwai gyara ɓangaren sarakuna. Sarakunanmu tabban su fito su tsaya tsakanin da Allah, su zama uwaye ga al'umma, su tsamo cewa su al'umma a kishin su, ba al'umma suka kashewa ba. Raɗe a da idan baƙo ya ɓace a cikin gari yanzu, sai a ce a kai shi gidan mai anguwa ko uban ƙasa ko mai shiya, ko ba ka ba. A yau an samu sarakuna ana zargin wasu daga kidnapping da hannunsu ciki. Ina amana ga sarki wanda ya shiga cikin kidnapping? Ina amincin da ya gada a gidansu? Ina mutuncin da ya gada ga uwayensa? Girman da ya gada a gidansu, da ya gada da tsaro na yake a gidansa? Yaushe da aka ɗan ya tsare shi ke aka cinikin al'ummar shiya? A sarakuna a da ba ka taɓa jin bakinsu akan siyasa.
Amma a yanzu nan sai ka sai kowane uban ƙasa, sai ka sai kowane emiya idan kana son ka ci siyasa. A lokacin zaɓen da ya gabata a mu Kebbi, da yake ni ɗan Kebbi nake, a kowane uban ƙasa Kebbi, uban ƙasa duk da a Kebbi State, sai da an ka ba kowa miliyan 3 3. Duk uban ƙasa Kebbi State, ana da uban ƙasa Kebbi sama da 100, domin mun yawan isa kusa yawan uban ƙasa sama da 100 gare mu Kebbi State. In ka kaddara ko 100 ne, 3,000 3 sau 100 nawa kenan? Sannan to na uwayen ƙasa na hakimawa, duk hakimi mai littahi sai da an ka ba kowa 200,000 biyu. Duk limamai an ba su dubu ɗari ko hamsin. Haka aka kama rabon kuɗi. Saboda Allah, gwamna da ka rabon waɗannan kuɗi ya yana saboda Allah ko da ji zaɓe? In ya ƙare miza shi ya hidda haƙi ne da kuɗi ne da ya kashe muku. To su waɗanda an ji kuɗin da an ka ba uwayen ƙasa, an ji kuɗin da an ka ba hakimawa, shi babba da jakka har yanzu a ji kuɗaɗen su ba. Emiyoyi su ba a haɗu kuɗin su ba har yau. Ka kusa tun da an ka ba uban hakimi 200,000, aka ba uban ƙasa dubu miliyan 3, to shi ka ai ƙasan waɗanda su ba a haɗin nasu, su nasu ba ganin ma magana miliyan kaza na ba, kila ke an kusan kai biliyan. To ta yaya za a yi basarake an sai al'umma ka da hannunka, an ba ka kuɗi ka aje a jikarka, ka yi tunanin ka iska gwamna ka ce mu dole a yi mana aiki kaza, kana iyawa? Kuɗaɗen da aka raba ma uwayen ƙasa a jihar Kebbi da sarakuna da hakimawa, idan kowane uban ƙasa aka kashe kuɗin nan ga lokaci ne gehensa, sun isa a gwamnatin jiha ta gwada cewa ga aiki. Babu wani uban ƙasa da adda aiki miliyan 3 gaba a gunduma ta yi, amma an ba kowane uban ƙasa miliyan 3, sannan an ba hakimawa kuɗin da an kasu aikin da an kai musu. Ta ya za a yi aiki irin wannan? Lallai sarakuna su zama su ne a jagora a wajen 'yan tabbatar mai talakawa 'yanci, ba jagora a kashe talakawansu ba. Janibul umal, ɓangaren ma'aikata, ma'aikatanmu kowane mu ya zama azalimi. Aiki aka baka, an ɗora ka akan aiki, amma abin da za ka ce in an ka to ka sa hannu sai ka ce wai no adawa, sai an faɗi abin da za a baka. Mutum ne ya mutu ya bar marayi, yanzu haƙƙinsa ake so a so a biya marayi haƙƙinsu, amma sai an baka kuɗin marayi sannan za ka sa hannu a biya gratuity ɗin ubansu. Wannan ma'aikaci ne ko kuma yaudari? Amma sai ka ce su wani ɗaya a zalumai, duk mun taru ga zaluncin ga. A ɓangaren ɗan sanda yana bakin titi, idan ka haito da Kebbi zuwa Borno, idan kana hidda hannunka a gefe ka ba da naira 50 50, in kanu ka ɗauka na yawatawa naira 50 na ta hito gefe, in ka ji an kai shagiya tsaya na parking parking, to kuɗi ba ka wasu ba. Da ka yi ba da kuɗi ba magana parking, Allah ya zo lahiya. Ta yaya za a yi wannan al'umma da haka a ce a samu? Idan ka haito da Lela har ka shigo Sokoto, gate ya 20, amma duk gate ɗin banza na naira, in dai kana ba da kuɗi za ka wuce komai an gari ka ɗauko. Kuma ba wanda ka baka takarda ba galaba ho guda shaida cewa ya anshi kuɗinka. Amma idan za ka shiga Kwanni, ba ka isa ka shiga Kwanni ba sai an ka tsaya an caje ka, ka haɗu abin da ka shiga ga Nijar a da kwanukan da za ka yi Nijar, kuma a baka takardar rubuce ga ka da yadda hukuma ka shigo a cikin ƙasa, kuma ga kwanukan da za ka yi. In ka kasa mutu zanta kai ne ka saba ma ka'idar da an ka baka, kuma ba a koma cin kuɗi ko ina. Amma mu da Illela zuwa nan kuma baka sai aka ɗin za ka gama shi ba. Wace ƙasa ta irin wannan? Kowa yana ba da gudunmuwa ga rusa ƙasar da rusa al'umma ta yi. Janibul ulama, ɓangaren malamai, da ku aka yi da ku aka bai sai in an tashi faɗa gaskiya ku faɗi, in ana saɓon Allah sai ku ga a to gwamnatin gari Allah ya ba mu mai adalci. Da kanka aka ce tsakaninka da Allah ya adalci, kasa mai adalci ba. Ina adalci ba ruwa, ina adalci ba tsaro, ina adalci ba zama lahiya, ina adalci da wannan halin da muke ciki? Amma sai ka ji ana cewa wa gwamnatin liman ya ce gwamnatin araba mai adalci. Al'umma da kaka gaya ma su waɗannan gwamnati mai adalci ta mutane na suna da hankali a cikin gwamnati suka rayu, sun san abin da aka musu na daidai da wanda ba daidai ba. Kaddara ta sa Allah ɗaga ka, wani a cikin su ya haika ilimi, amma kana faɗa abin da kai ka san ba gaskiya ba ne. Don haka tilas malamai su fito su tsaya tsakani da Allah, su yi siyasar da suka cecen al'umma, su bar siyasar da aka ba su kuɗi a saye su don a sa su cikin kwamitin zuwa umra da hajji, su yi siyasar da al'umma za su ceto.
Ba al'umma su unhwana ba, al'umma su wahala. Allah sa mu gane. Janibul aganiya, ɓangaren masu wadata. Ta yaya za ka yi baka maƙiya a shiyarku, ba ka taimaka ma kowa, ba ka zakka, ba ka tallahi, ba a gane ka ba iya haka ɗaya sai dai a ga kaji na hitowa da gidanka, ƙasan kaji na hitowa cikin makwararar gidanka. Wani na maƙocinka na ya shekara bai ci abinci ba na ƙwarai ba, amma kullum na ganin ƙasa na hitowa ta makwararka. Dole ya ƙara maka baƙiya da kai da shiya. Dole ya sa kullum ganin yake kashin ka kai. In ka ga mota injin an kai ga alhajin ba da ya ce Allah ya sa lokaci yayi. Da kana taimakawa shi ka kuka in zaka mutuwa. Da kana taimakawa in an kawo hari, su talakawan ka fara koran masu hari, su yi su mutu da ka mutu, don in ka mutu su mutu gaba ɗaya. Dole ne talak masu kuɗi su cire rowa, su cire son abin duniya, su fitar da haƙƙin Allah na zakka. An ce akwai masu hatta mallaka tiriliyan 1, tiriliyan 2, tiriliyan 3. Tsakani da Allah, akwai mutum guda ya mallaki tiriliyan 1, abin da a zakka ta miliyan 25. Idan zai raba mana a Sokoto ba kowa sai san an da zakka, an ce wani na da tiriliyan kaza. Amma in ba siyasa ake ba ka taɓa tsammanin akwai wanda ya mallaki miliyan 100 a Najeriya. Me yasa? Ba zakka, ba taimaka ma yan uwa. Dole ku rusa al'umma, kuma dole al'umma ku yi ƙiyayya da ku da al'umma. Allah ya sa mu gane. Janibul hukam, gehen masu hukunci, alƙalai da sauran hukumomi na tsaro sun ƙi gaskiya, sun koma ma biɗar abin duniya da wannan matsayin Allah ba su. Idan ka isa inda 'yan sanda, to in kaga ka kwana ba kowa hake ba. Amma za a kashe mutum, ana can ana rigimar ka kashe shi, ana can ana buɗar shi, su kuma nan ga suna can sun an ba su kuɗi sun canza rahoto yadda abin ya faru. Madadin su rubuta yadda abin ya faru, in ma suna ganin sai an tai kotu, sai su ce sai su rubuta rahoton ɗin da ba haka na ba. In an tai kotu kuma suna da wata ƙa'ida ta sharri. Idan suka rubuta rahoto na ƙarya suka tura, da baya ka to kace a gaya, sai su ce a dokar su duk rahoton da sun kai ba su kuma canza shi, sai dai a ta can kotu cikin shari'a a gano gaskiya. Wanga wani irin ci amana ne. An ba kuɗi an kashe mutum, amma saboda abin da za ka samu kai da jinin al'umma su ta gaban za. In ka ji an ce a kai security, sai an na buɗa ta yi iri nana ikallahu. Amma ɗan wani babba ko wani babba komi ya sha a banza. Ta yaya al'umma na tafiya akan haka, mai laihi ba hukunta shi, a ce al'umma za ta gaskiya, za ta tafi akan zama lahiya? Yanzu wasu 'yan ta'adda suna nan suna kashin kai, an ce a shirya da su, a ba su motoci, a ba su gidaje, a ba su kuɗi, a yi sulhu da suwa. Me an ka ce kenan? Kowa shi mu ma mu koma 'yan ta'adda kenan. Tun da ba a kula da kai sai ka zama ɗan ta'adda. Inyamurai sun yi rigima da ƙungiyoyinsu, an kai ta kula da suwa da ba su tallafi iri-iri. Ka kenan saboda sun fito da kansu da ta'addanci sai aka ce a kula da suwa. Haka in wasu to wasu nan ga suna fitowa, su ma a kula da su. Kenan kowa ka san a kula da shi sai zan ɗan ta'adda. Allah ya sa mu gane. Kai, matsala mu ta kowane ɓangare na akwai gyara a kawunan baki ɗaya. Da yake an ce lokaci yayi, zan tsallake in shiga halil mushkilat, walwala waɗanga matsaloli a taƙaice. Na farko, maganin matsalolin da muke ciki a ƙasar nan, babbar ɗaya, arruju ilallahi, komawa zuwa ga Allah. Na ƙara'u babu taubatin, mu ƙanƙashi ƙofar tuba ga Allah. Mun wa Allah laifuka da yawa, da ni da kaya. Kar ka zargi wani, ai masu mulkin gane, ai sarakunan gane, ai wane ne, ai cikin mu na aka ɗaga wani zan mai mulkin, cikin mu na aka ɗaga wani zan kaza. Kana zaune nan ga a bakin titi, ba ka da komai sai ɓacin wani. Amma kai ne za a ɗauki naira 20, 100 a ce ga ka wani da Allah, abokinka da Allah wani ya mana aiki da Allah, ka bashi na 100 da Allah, na son ka bashi, ka haye, kai susuli, kai musu mu da bakinka. Sai mu ta a wallahi lalle an bani. Shin kai a yanzu nan da an ka baka ɗaya kai naira 100, barnar da muka yi mu ma ƙasa, wallahi sai ka ce wani ma mulki ya yi dama. Allah ka sauƙa mana. To kowane mu koma ma Allah, mu tuba zuwa ga Allah ga laifukan mu, mu yi tuba kuma as-sadiqa, tuba ta gaskiya. Na biyu, mu tausaya mana ƙasar mu don Allah ya tausaya mana. Da kanka ka san wanda ka hiya a unguwa ko a shiya ko a gidanku.
Da ƙaramin da madabayan mu, kowane mu zama mai tausayawa a ƙasansa. Wannan na sa Allah ya tausaya mana, mu samu sukuni da zama lahiya. Na uku, himayatu anfusina bil ala. Wannan rigingimun da ka faruwa a wace gari, a tarwatsa gari cikin awa guda, garin da baka tsammanin a ce an tarwatsa shi yau zazan tarihi. Duk wanda bai tsammani ko ga taso ko tuhum ma, ban tsammanin ana yaƙi a ce an wace Gatawa. Duk wanda san Gatawa, amma ta Gatawa gidaje ɗaya cikin mutane sun barta da gangara. Wallahi in dai ana wace muna komawa ce ne, to an taru duk an dawo Sabon Birni, duk na ƙawa sun dawo Sabon Birni, sai a wa Sabon Birni ƙawanya kenan, ita ko sai a wace ta kenan. Me maganin matsala? Kowa ya biɗi abin da aka kare kai ne. Wallahi ka kwanta cewa gwamnati ta kare ka, gwamnati ta kasa, ba ta iya kariyar ka. Wallahi biɗan ma kanka mafita. Ko danƙo na hakon kwana ka zan kan shi gidanka wallahi. Amma ɗaya a zo ɗaya ka masu rai, ka masu rai ɗaya ana higa ka. Kullum ana wace wannan gari, ana wace wannan gari, kullum a taya. Ba al'ummar da ba ta da tsaro a kanta wallahi kamar mu. Wallahi duk waɗanda ƙabilu ka je ƙasar gidajen su ka gani, ba wanda bai da makami a gida ne. Amma Bahaushe za ka samu ɗan shekara 50 da wani abu ko 60 da wani abu, duk da yuƙar kaza babu gidansa. Sanda ta ƙwarai wanda in ɓarawo ya shigo ya mai bugun ƙwarai hina ji mai, babu ita a gidansa. Wai dubaru ɗaya kai. Wai akwai zama lahiya. Ina zama? Ko akwai zama lahiya, wanga zama na lahiya na kai gare ka? Ai ko san da akwai zama lahiya ana shigowa gidajen mutane a sata. Kuma babu ɓarawon da kana zai kai tunanin cewa ya shigo da haka na hannunsa ke. Kai ɗan sarkin zama lahiya. Tabban wallahi ku tashi tsaye, kowa ya kama kai, ya kare kai ne. Na biyu, na huɗu na ƙarshe, almaniyatu wala da niyya. Musulunci abin da ya gada muna, shi'arin ɗinsa gwamma mutuwa da ƙasƙanta. Da a ce a gizo gidanka a ƙasƙanta ka, a wace garinku, a wace, a yi zina da matanku a cikin masallacin yanku, wallahi gwamma ku mutu gaba ɗaya. Mu ɗebe mu kama tsoron mutuwa, da su da mu duk mutuwa kowa wallahi sai ya yi ta. Kuma rai guda ne. Amma in suna zowa su kashe na kashewa, mu kashe na kashewa, dole a yi maka a ɗauki mataki. Amma wannan da aka zowa ɗai gari na gudu, mata gudu, na maza gudu, to wa namiji? In ka dawo gobe ka ce mata, na rantse da Allah ina gwada maka namiji take. Ina ka ga dai maza, maza ka sun taho jiya. Amma maza kan kakanninmu ba a ci su da kura ba wallahi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Da yake an ce lokaci yayi, bisa ga abubuwa Ubangiji ta'ala ya sanya mu abin da muka bisa sawaba, Allah ka ba mu lada akai. Kurakurai Allah shi gafarta mana. Haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Wannan haɗuwa ta mu Allah shi sanya mata albarka. Waɗanda suka tarbe mu da mai gida SSG da Kadi da liman da sauran duk 'yan kwamiti da dokta. To, fofan SSG da dokta da sauran duk bayan Allah da suka ba mu gudunmawa da ci ga can, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah shi biya ku da aljanna. Da mun amince da ma'ai su akan tahiya.